Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks TV1. A kasancewar mun ɗauki dogon lokaci ba mu kawo muku aiki ba, muna ba ku haƙuri a cikin wato wannan channel. Kasancewar ayyuka ne sun ɗan mana sun mana yawa, shi yasa ku ga kwana 2 ba mu ɗaura muku bidiyo ba. So insha Allahu, kamar yadda kuke gani, za mu ci gaba da ɗaura muku bidiyo masu inganci wanda za ku amfana sosai kuma ku ci riban su. So a wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka yi rijista da wani wato application inda za ka dinga sayar da data a cikin farashi mai sauƙi. Kaga 1 gig ana sayar da shi a wani application ɗin, ko in ce wa'yansu site ɗin suna sayar da shi akan ₦250 ne misali na MTN. So kaga idan kana buƙatan kai business, zaka zo ka sami wato ka yi amfani da wannan application ko in ce wannan website mai sauƙi. So duk kowane 1 gig, idan dai baka yi wato upgrade ka zama agent ba, za su dinga baka shi akan farashin ₦218. Idan kuma ka zama agent, za su dinga baka shi akan farashin ₦217 ne. So kaga insha Allah a wannan zaka dinga samun riba, zaka samu alheri a cikin wannan wato website. So a wannan bidiyon ne na ga ya dace na kawo muku don kowa ya amfana. So kafin mu ce kai ga wannan bidiyon, kar ka manta da muka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zabi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Mun gode. So dan uwa, bayan ka zo kana buƙatar kai rijista, zan aje maka link din a wannan website a ƙasan description na wannan bidiyon. So idan kana kallon bidiyon, zaka taɓa alamar rubutun sunan bidiyon, zaka ga link a ƙasa, an ce ga link din, shine zaka shiga ya kai ka inda zaka yi rijista. So dan uwa, kamar yadda kake gani, zaka zo ka taɓa alamar link ɗin ka kamar yadda kake gani. So bayan ka taɓa link ɗin ka, zai kawo maka nan gurin. Anan ana buƙatar ka saka wato first name, sannan sai ka saka last name. Bayan ka saka first name, last name, zaka zo ka sa number waya, sai ka zo ka saka wato Gmail ɗin da zaka yi confirmation da shi. So misali zaka sa, bayan ka sa sunanka kamar yadda kake gani, first name, last name, misali ka saka kamar yadda kake gani. Ana buƙatar ka sa number wayar ka complete, misali 070. So kamar yadda kake gani, ga number wayar mun gama sakawa. Ana buƙatar ka saka Gmail. Bayan ka saka Gmail, kai tsaye zaka zo ka taɓa alamar continue. Inda kana taɓa alamar continue, kamar yadda kake gani, gashi na ya kawo maka nan gurin. Zaka zo anan alamar farko inda aka rubuta state. Kana taɓa alamar state, zaka je ka zaɓi wato a state da kake so. Mu muna Kaduna State ne, don haka za mu taɓa alamar Kaduna. Sai ka zo ka saka password. Bayan ka saka password, kai tsaye kana saka password, zaka zo ka yi confirming password, sai ka zo ka zaɓi pin guda huɗu a nan gurin wanda zaka dinga transaction da shi. So duk lokacin da zaka yi transaction, da wannan pin ɗin ake buƙatan ka yi amfani wajen tura data ko kuma kati. So don haka sai mu saka wato bayanan password da confirming, sannan sai mu saka pin. So kamar yadda kake gani, bayan ka kammala, sai ka taɓa alamar register. Inda kana taɓa alamar register, zaka ga yana processing kamar yadda kake gani. So bayan ka ɗan jira shi yan wayansu sakanni, zai kammala. Gashi nan alert ya nuna registration successful. Sai ka danna alamar OK. Kana taɓa alamar OK, zaka ɗan jira shi. Bayan ka jira shi, kamar yadda kake gani, an ce sun tura maka wato code ta wannan Gmail ɗin da kaka yi wato register da shi. Zaka ɗauko wannan code ɗin kamar yadda kake gani guda huɗu, sai ka zo ka saka nan inda aka rubuta code ɗin nan. So don haka sai mu je kai tsaye ga wato Gmail namu. Bayan mun je cikin Gmail, za mu ɗauko wato wannan code ɗin da suka turo mana ta wato Gmail ɗin da muka yi rijista. So bayan ka ɗauko wato wannan code ɗin, kai tsaye zaka zo ka paste shi. So sai mu ɗan jira kai tsaye mu ɗauko wato wannan code ɗin. So bayan ka ɗauko, sai ka je ka taɓa alamar confirmation, sai kai tsaye zai wuce da kai, sai ka je ka ɗauko application a Play Store. So kai tsaye ga wato a code ɗin da suka turo mana, gashi nan. In kai zooming zaka gansu, gashi nan guda huɗu. Bayan ka ɗauko su, ka yi kwafi, sai ka koma kai tsaye ka zo inda aka rubuta code ɗin nan, ka yi pasting nasu. So kana paste su, sai ka danna alamar verify. Kai tsaye zai nuna maka successful, ya yi verify, gashi na ya wuce. Zaka ga sun baka wato account number guda biyu ne. So na farko za su baka Moniepoint, sannan na biyu za su baka Wema Bank. So kowanne zaka iya recharging da shi. So idan ka je kai recharging, za su cire wato percentage 50 a cikin abin da ka saka. So wannan kare dame ka insha Allah. Idan ka zo nan kuma, bayan ka yi recharging a ciki, kana son ka zama agent saboda ka dinga samun percentage sosai sosai fiye da tunanin yanda masu tunani suke yi, zaka zo ka taba alamar agent kamar yadda kake gani. So sai ka saka wato code a pin na transaction ɗinka. Gashi nan ka karanta bayanin, in kana son ka zama agent, za su cire ₦1,000 ne kawai charges ɗinsu. So idan ka zama agent, zaka dinga samun wato zaka dinga sai da data a cikin farashi mai sauƙi.
Kaga idan wato 1 gig ne, zaka dinga karɓan 300, ka kuma za su caje ka ₦200 ne da misali 17. So kaga idan kana son ka yi wato ka sai data, zaka zo ka duba ya ne farashin nashi. So kamar yadda kake gani, in ka zaɓa ka zo alamar select plan, so kaga kamar yadda kake gani, gashi nan 1 gig za su caje ka ₦218. So insha Allah wannan data ne da muke ta amfani da shi tun tuntuni, na ga ya dace na kawo muku. So idan kana son ka ɗauko application a Play Store, zaka je alamar inda aka rubuta wato search kamar yadda kake gani, sai ka rubuta wato Almadina. So kamar yadda kake gani, zaka rubuta Almadina. So bayan ka rubuta Almadina kamar yadda kake gani, gashi nan Almadina data. So kana tabawa kamar yadda kake gani, zaka gan shi a nan, sai ka danna alamar install. Kana taba alamar install, kai tsaye zai wuce da kai, zaka je ka wato yi a login. Bayan ka yi login, zaka dinga siyar da data a cikin farashi mai sauƙi. So wannan bidiyon ne da na ga